أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. A darasinmu yau na ƙarshe daga cikin rukunan sola guda biyar da muka faɗa, yau za mu ɗauki yadda ake zaɓen waya, ma'ana cable, wayan da za ka yi amfani da shi a sola. Muka ce kar ya zama hard haka, ya zama flexible waya mai lankwasuwa, ya zama mai tsintsiya irin wannan. Ba a sa waya irin na wutan NEPA mai tauri a sola, sai waya mai tsintsiya irin wannan, flexible waya. Sai dai girma girma ne, ba dole ya zama haka ba, zai iya zama ƙasa da haka. Abin da yau za mu koya kenan. Kafin nan akwai muraja guda biyu. Na farko an yi tambaya, zan bar shi, gobe zan yi darasi na musamman a kansa ni kaɗai, ba kan blackboard ba. Wannan kuma akan darasinmu na baya wanda muka yi magana akan charge controller. Charge controller yana controlling ɗin batir, charging da discharging nashi yake controlling. Don haka batir kuma muna da batir kala biyu: akwai lead acid batir, akwai kuma lithium ion batir wanda muke amfani da shi a solar yawanci, lead acid da lithium ion. Akwai da yawa wanda ba sani ban suka sa charge controller, idan ya nuna musu kaza sai su ɗauka ai yayi full, to me yasa bai daɗe ba, ai yayi full. A ka'ida duk batir ɗin da kaga yana yin full da wuri, to batir ɗin ba kyau, in dai capacity sa yana da yawa. In ka sa kuma tuni zai yi full, batir ɗin karfinsa ya tafi. Yadda tuni zai yi full kuma tuni zai sauka, ko da na waya ne. In ka sa, in ya daɗe kafin ya cika, to zai daɗe kafin ya sauka. In ka ga tuni yana cika, to batir ɗin ba ƙarfi, tuni zai sauka. Kafin nan kuma, bayan wannan kuma, lead acid batir shine irin batir mai nauyi irin na sola da sauransu, ana kiransa lead acid, wanda akwai lead a ciki. In ka ga batir ɗin yana yin caji ne a tsari uku: akwai back charging, akwai float charging, akwai equalizing charging. Kowanne a charge controller zai dinga yin sa. A lokacin da yake back charging, in batir ɗin ya zama empty ko kuma kusan empty, batir ɗin yana misali 12 ko kuma yana 12.2, 50% haka, zai dinga yin back charging, zai dinga dura masa current mai yawa. Duk current ɗin da panel naka yake da shi, in batir ɗin babba ne, zai janyo ya zo ya dinga zubawa a take. Zai yi ta zuba back charging, yana yi, yana yi, yana yi, sai batir ɗin ya hau, ya hau, ya zo wajen 80%, 12.5 volt, 80% ko kuma 85 zuwa 90, sai back charging ɗin sai ya ɗan tsaya. Ba zai dinga, in solan ka misali da fari yana cire amp 10, amp misali mu ɗauka amp 30, batir naka kuma ba amp 100 misali, ba solan ka yana cire amp 30, to idan har batir ɗin empty ne a lokacin kamar 10% yana 11.3, 30 ɗin gaba ɗaya zaka ga yana zubawa. In charge control naka digital ne, mai nuna ne, sai nuna ma back charging, gaba ɗaya 30 ɗin zai dinga zuba, yana karuwa 10%, 20, 30, 40. In ya zo 80 zuwa 85, sai back charging ɗin ya tsaya. Sai kaga current ɗin da yake sauka a sola wajen 30 amp, amma kuma zai dinga ɗaukan 5 amp ko 10 amp, sai ya zubar da 25, duka suna tafiya empty, ko 20. A nan ne wasu suke cewa charge controller ai bai da amfani, yana rage wuta kaza. In ya zo wannan marhalan da ake ciki, back charging, duk baya rike wutan komai, zai zuba ma gaba ɗaya. In batir ɗin ya zo 80% zuwa 85, zai ce to yanzu na ce zan zuba mar wutan gaba ɗaya, batir ɗin zai samu matsala. Don haka sai ya rike back charging, sai ya koma floating, sai ya fara floating charge, sai ya fara zuba maka. In sola yana kawo amp 30, sai ya ɗauki biyar, sai ya zubar da 25 ɗin empty. In sola yana kawo 50 ma, in ya ɗauki biyar ko shida, zai zubar da 45 ɗin a empty. In sola yana kawo 100 ma, in ya ɗauki biyar ko shida zuwa 10, 90 duk zai zubar a empty. To idan kana so kar ya zubar maka wannan, ka tsira daga sharrin float charging, shine ya zama batir naka ɗin babba. To calculation ɗin da muka yi na ran nan, muka ce batir 100 amp ya ishe mu. To in kana so kullum wutan ka ɗin ya zama batir na wutan ka ɗin ba abin da charge controller yake zubar maka, zai ta yin back charging, sai ka sa masa babban batir. Batir ɗin naka ya fi panel ɗin girma. Idan batir 100 zai ishe ka, ka sa 200. Idan batir 50 zai ishe ka, ka sa 100. To ba wani asaran wutan da za ka yi. Kullum yawanci yana back charging.
Duk current da ya zo zai ɗora. Amma in ya ga batir ɗin ya kusan cika, ya zo 85%, ga rana ras kuma ga current yana zuwa, sai ya rike back charging, sai ya fara floating charging. Kawai ya dan zuba kaɗan, in ya kusan cika sai ya dan rage, ya dan zuba kaɗan. Wutanka duk yana tafiya a banza a empty, floating charging. Idan ya wuce marhalan floating charging, ya zama 90%, 95 ko kuma 100% wani lokacin, sai ya fara equalizing charging. Zai fara daidaitawa. Kowane batir a cikinsa akwai cell. Batir ɗin, babban batir na mota da kake gani, a jikinsa akwai cell guda shida. Za ka ga murfi murfi nan, ka buɗe murfi, musamman wanda ake zuba ruwa, kowanne ka buɗe za ka ga voltage a biyu ne, biyu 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 guda shida. Za ka ga nan ka buɗe sai ka zuba ruwa, nan ma ka buɗe za ka zuba ruwa, nan ma ka buɗe za ka ga cell ne guda shida aka haɗa su in series aka haɗa. Idan kuma lithium ion ne, shi ma za ka ga cell ne ko irin na laptop ƙwaya da yawa a haɗe. To duk wani batir da ka sani, ko na mota ko sola, ba wai abu bane guda ɗaya babba, cell ne aka haɗa a ciki in series, 2 voltage, 2 voltage. To in series ɗin wataran wannan ya zama full volt, 2 volt daidai abin da ake so, wannan kuma ya zama 2 ɗin ba point 2, wannan kuma ya zama 2.2, wannan kuma saura point 3, wannan saura point 5, wannan saura point 1. Sai ya ce to bari ya fara yin equalizing charging, zai daidaita su. Wannan mai biyu din sai ya ce kai ka tsaya, mai biyu ba da biyu din, bari in dora naka ya cika, wannan kai saura uku, sai ya cika masa, sai ya yi balancing, sai ya tsaya. To wannan hanya guda uku nan charge controller yake bi kafin ya yi control din abin nan, kafin ya cika batir. In har ya zama full ma, har yanzu zaka ga current kaɗan kaɗan yana shiga, yana equalization charging, zai daidaita cell ɗin sai ya ji daidai, kowanne ya zama biyu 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 ko biyu da rabi, biyu da rabi, biyu da rabi in yayi full, ko biyu da ɗigo misali uku, biyu da ɗigo uku. In kai full sai ya zama 12.7 volt, 12.7 volt. Wataran zai nuna ma 13, amma lokacin da yake caji da rana zai iya nuna ma har 14. Karka ce ya hau 14. In ya nuna ma 14, ba mamaki asali din 12 ne a ciki. 14 ɗin nan lokacin da akwai rana yana sawa ne yake nuna maka, amma kana kashewa ko kana cire wayan zai sauka ya koma 12 ko wani abu. To wannan hanyoyi guda uku, in kana so ka tsira wutanka kullum ya zama normal, batir naka ya zama babba, kullum sai ya dinga yi ma back charging. To idan batir na wannan batir naka in lead acid batir ne, idan kuma batir naka lithium ion batir ne irin masu cell, shi ma hanya biyu yake yana caji. Akwai CB, akwai CC charging. Menene CB? Constant voltage. Constant voltage, voltage din a tsaye lokacin da ka fara caji, voltage din, ko kuma zai fara da constant current, constant current, daga baya kuma zai zo constant voltage. Menene CC? Constant current, constant current. Constant current. Lokacin misali idan batir din yana buƙatan 10 amp, sai ya kawo ma a 10 amp din constant, ba gaba ba baya, zai dinga zuba 10 amp, 10 amp, 10 amp, 10 amp. Idan batir din ya je kamar 85% ko 90%, sai kaga ya bar constant current din, sai ya koma constant voltage. Batir naka din voltage nasa ya zo 12 misali, shi kuma a 13 yake full. In ya zo 12 sai ya bar constant current, sai ya fara constant voltage. Voltage din zai tsaya dan manan constant tsaye ba canji. Voltage din zai tsaya, current din kuma sai ya ragu, sai ya fara sa ma da kaɗan da kaɗan da kaɗan, saboda batir din kar ya samu matsala. Ɗazu yana sa ma amp 10, yanzu kuma ba mamaki amp ɗaya yake sawa, tara duka yana tafiya a banza, tara duka yana tafiya a banza. To wayannan charge controller da ba MPPT ba, su haka suke caji. Shi yasa idan kana so kar ka yi asaran wuta ko kaɗan, kana da zaɓi biyu: ko dai ka sai MPPT ba abin nan charge controller, ko dai batir naka ya zama babba. Kamar a ni a shawara na da kuma yadda muke yin maintaining mu samu ba a sola da kuɗi mai sauƙi, shine batir naka ya zama babba. Idan batir 50 zai ishe ka, ka sai 100. Idan 100 zai ishe ka, ka sai 200. Idan 200 zai ishe ka, ka sai 200 guda biyu in parallel. Kullum kana cikin back charging da kuma constant current charging, ka samu baka da matsala. To wannan kuma abin da kuke gani menene? Duk lokacin da kaga batir naka ya nuna ma 12.7, ko da ba percentage din ya nuna ma, inda lead acid ne yayi full. 12.6 ya zama 90%, 12.5 80%, 12.2 50%, ya zama rabi kenan.
20 volt ya zama 40%, 40 cikin 100. 11.3 ya zama 10%, 10 kaɗai cikin 100. In ka ga batir ya zama 10.5 volt, yana daidai da zero. Batir ɗin nan zero, kai caji, in ba haka ba zai samu matsala. Shi yasa ko inverter ne ya zo nan zai fara PPP, zai mutu. In ka ga batir ya nuna 10 volt zuwa ƙasa, shine wannan tambarin, ƙasa da 10 volt, to batir nan kai wasa ko caji ba zai ɗauka ba, ya mutu kenan. Ƙasa da 10 volt, saboda lead acid shi bai da a BMS, Boya Battery Management System, shi kawai haka yake aiki. In lithium ion ne, shi BMS yana control nashi. To wannan mutum ya sani, ko in ka sa multimeter ka kalli wayan nan, ka san yanayin level ɗin batir naka. Da multimeter za ka iya ganewa, ko da ba charge controller, ko da ba wani abu. Yanzu kuna ganin keken nan ina gyara, BMS nashi ya lalace, ana ta samun matsala, irin masu gyara sa sun je sun bata. Inda nawa ne yanzu ba samu BMS ɗin ba, zan samu multimeter na, zan iya amfani da shi. Ina hawa, in na ga ya nuna min kaza, na san batir low. Idan yayi kaza, na san full, ba hatsari, za ka yi amfani. Amma wanda bai san haka ba, dole ko dai a samu BMS ɗin a canza, ko dai shikenan yayi asaran batir nasa. Za ka ga keken da za a saya naira 200,000, 200 da wani abu, wani mai gyara sa'a irin wanda shi bai san irin wannan ba, sai je ya kwakula, a bashi naira 1,000 ya bata abin 200,000, a bashi naira 1,000 ya bata abin 300,000. In ka iya irin wannan, ba za ka bata kayan kowa ba, sai lokacin da kwana ya ƙare. Walan yu'akhirallahu nafsan iza jaa ajaluha. To yau za darasinmu nan, wannan ya zama muraja'a. Darasinmu na yau, yadda ake zaɓen waya, cable. Waya da fari muka ce dole ya zama flexible, waya mai tsintsiya ake sawa, ba a sa waya mai kauri. Dole waya mai tsintsiya za ka sa, in dai na sola ne, duk kankantansa ya zama irin mai tsintsiya. A jikin waya kwanaki mun faɗa a takardarmu na electronic akwai AWG. AWG a yawancin lokaci ba za a sa ma mm ɗin ba. Yanzu wannan za a ce ka je ka sayi waya 6 mm. Misali, an ce ka je ka siyo 6 mm, to wata ran ba za ka ga an rubuta 6 mm ɗin a jiki ba. Yanzu wannan 6 mm ne, za a zo a yi ta ma wasu rubutu da yawa. In kai ka iya wannan, ga sunan kamfani da sauransu da group da waye, sai aka ce maka menene a nan? Sai aka ce AWM. Wannan ba shi muke so ba, AWG muke so. Yawa, gashi nan AWG, aka ce 2 times 10 AWG, 2 times 10 AWG. Me ma'anansa? AWG 10 sau biyu a cikin nan, AWG sau biyu, wannan ma 10 AWG, wannan ma 10 AWG sau biyu. Kana ganin wannan ka san me ka saya. Wayan da na saya AWG kuma nawa? Times 2, mai guda biyu. Akwai mai guda uku, akwai single core. Wannan sai aka ce ma guda biyu ne, nan sai ka sa a negative, nan ka sa positive. AWG. To me ma'anan AWG? Muka ce American Wire Gauge. American Wire Gauge, yadda ake awon America ta wajen auna waya. Akwai 18WG. Yanzu na ka mana kaɗan wanda yawanci da shi muke amfani za mu haɗa ƙananan sola irin na gida da kasuwa da inda dai ba manya-manya sosai ba. In ya wuce wayan nan, sai dai a kira manyan injiniyoyi na gaske, ba irinmu da muke karambani haka ko muna kan hanya ba, sai dai a kira manya. Duk mu wanda muke ba ma wuce wayan nan, shi yasa na kawo su. Asali ma ba ma wuce nan wajen. Na ƙara guda ɗaya, ko dai 18 AWG, 16 AWG, 14 AWG, 12 AWG, 10 AWG, 8 AWG, American Wire Gauge. Za a ce ma 18 ka siyo a mm kaza. To gashi nan, nan na je siya babu mm ɗin, kawai aka ce min 2 times 10 AWG. To ta ya zan gane? Ba mamaki mai sayarwan ya sani. In na ce ka ban 6 mm, kawai sai ya ɗauko wannan yanka min. To ni ban sani ba. In kana so ka sani, sai ya zama kana da vernier caliper. In kana da vernier caliper, a takardar mu mun nuna, za ka kunna shi ka mayar da shi kan, zan mayar da shi kan mm, ma'ana millimeter, millimeter. To mu kuma menene abin da muke buƙata? Mm square, millimeter square ko square millimeter. To amma wannan tun da ba square millimeter, shi ma zan iya ganewa. Sai in kawo, tun da an ce min wannan 6 mm ne, ta ya zan gane? Sai in buɗe vernier caliper na. Shi yasa na ce dole a instrumentation sai ka samu irin wannan. Sai in yi haka an hada. Duk da ban matse wayan mai kyau ba, inda yawa Yanzu ya bani menene? 3.0 mm, 3.0 mm, ma'ana 3 millimeter. Ya nuna min 3 millimeter. Mu kuma aka ce mana 6 mm ne wayan nan, 6 mm, 6, amma nasu fa mm square, square meter, millimeter square ko square millimeter. Wannan kuma yana nuna menene? Millimeter, ba square ba. To idan na yi times 2, ya zai nuna min gefe ɗaya ne. To gefe fudu duka ake so, sai ka gane cewa 6 ne. Tun da ya nuna min 3, in na ƙara riɓanya shi fa ya zama nawa? Shida. To don haka wannan menene? 6 mm. In ka ji an ce ma waya 6 mm, to wannan shine wanda zai ɗauki current wajen amp 30. Yanzu wannan ɗin da kake ganin nan yadi ɗaya ne. Yadi ɗaya shine daga nan zuwa rabin ƙirjin kan nan, shine yadi ɗaya ne, babu kaɗan. Kan yatsan nan ne gashi kaɗai nan wajen babu. Yadi ɗaya ne wannan. Wannan da kake gani a na sola, wannan ₦2,500 yadi ɗaya. Wannan haka ɗin 2,500. To wanda bai sani ba, in ka za ka je ka haɗa wa talaka sola, shi bai da ƙarfi, yana so ya ɗan cire kuɗi kaɗan, sai ka je ka ce ya je sai 6 mm. Wannan in ka sai yadi 10 sa, yadi 10 kawai 30,000. Waya kawai ka sayi na 30,000, ba a je kan sola ko batir ko wani abu ba. To wanda yana da ilimin auna waya ba zai sa ka kashe wannan kuɗin ba. Wannan wani zai ce ma ka sayi wayan 30,000, ni in ka sayi wayan 5,000 ko shida kuma sai ma wannan aikin da zai ma a wayan 30,000. Me yasa? Saboda na san kan wayan nan. Na farko wannan menene? 10 AWG, 10 American wire gauge. Ina yake? Gashi nan na biyar, 10. 10 kuma in ka zo millimeter fa menene? 6 square millimeter, millimeter square shida ne. To current fa nawa yake bayarwa? Panel naka in bai wuce daga current 20 zuwa 30 ba, duk wannan yayi maka. Daga 20 zuwa 30. Yanzu in na sa misali 80 abin nan, 80 amp, ko kuma in ce 130 da muke sawa, 130 guda huɗu ko 150 guda huɗu, zai saukar min wajen 30 amp, sai in sa wannan, shikenan ya ishe ni. Wani ba zai baka sama da wannan ko kuma ya kasa da wannan, ka wayan ya dinga yin zafi. Don haka in dai kana da amp 20 zuwa 30, sai ka sa wannan. Wannan ne yake bada amp 20 zuwa 30, wannan wayan 30. Wataran ma in ka ce in ka rage tsawon, gwargwadon yadda tsawon ka rage, yawanci muna amfani da kafa nawa? Kafa, takun kafa 30, mita nawa? Yadi 10. Kafa 3 shine yadi ɗaya, kafa 3 yadi ɗaya, kafa 3 yadi ɗaya, kafa 30. Yawancin za a haɗa sola, igiyan kar ya wuce kafa 30, yadi 10, haka muke amfani da shi yawanci. To idan ya zama yadi 5 fa, misali kafa 15, wannan zai iya baka wajen current 40 ma ko 35. In ya zama 5 ka sake ragewa kafa 3 ko 2, wannan zai iya baka 40 ma da wani abu. Yana yin tsawo, current ɗin zai dinga raguwa, dole ka sa babban waya. In wajen akwai nisa, dole ka sa babban waya. To mu yawanci a gida ba ma wuce kafa 30, yadi 10. Don haka za ka yi amfani da wayan nan. Idan aka ce ma misali, bari mu fara a sama. Idan aka ce maka wannan panel ɗin yana cire amp 1 zuwa amp 5, irin panel ɗin da muke training da shi ko in saukar 20 watt, yana fara daga amp 1 ne. In 30 watt ne, amp 1 da rabi haka ko kusan amp 2, zuwa 40, zuwa 60 watt, har zuwa menene? 80 watt. Panel naka in bai wuce daga watt 20 zuwa 80 watt ba, za ka iya amfani da 18 American wire gauge, ma'ana 0.75 square millimeter ko millimeter square. Sai dai wajen naka akwai nisa, ana so ka ƙara. Wannan yanayin yadda ka ga namban nan yana yawa, yadda wayan zai zama ba ƙarfi. Yawan shi shine rashin ƙarfinsa, shi ƙarancinsa shine ƙarfinsa, American wire gauge. Nan kuma yawansa shine ƙarfinsa, nan kuma yawansa shine rashin ƙarfinsa. 18 American wire abin nan ɗin nan AWG zai zama 0.75 millimeter square, zai ɗauki amp 1 zuwa 5. Idan kuma ya zama 16 American wire gauge, za 1.5 millimeter square, 1.5 square millimeter, zai ɗauki daga amp 5 zuwa 8. Idan kana da panel mai 100 amp, yana cire mai 100 watt, yana cire amp 5 zuwa 120 zuwa har 130, wannan ya ishe ka. In ka sayi 1.5 waya flexible ma ya ishe ka. Idan kuma ka sayi, in kana so ya ɗan tsawo ba, sai ka sayi 2.5 ko 2 mm.
Idan kuma misali aka ce ma wayan nan 14 ne, 14 American wire gauge yana daidai da 2.5 millimeter square, zai iya ɗaukan amp 10 zuwa amp 12. Idan kana da panel mai 180 watt ko 200 watt, wannan ya ishe ka 2.5. Wannan wayan kenan, gashi nan 2.5. Shi kuma yadinsa 10 ma gaba ɗaya ana sayar da shi 3,000 ko 3,500. Wannan kuma an sa ka ka siya yadi 10, 30,000. To wani ba mamaki 3,500 zai ishe ka, zai sa ka je ka sayi wayan 30,000 saboda rashin sani. Saboda haka 2.5 ya ishe ka, zai ɗauki amp 10 zuwa amp 12. Na huɗu, idan kana da waya 12 American wire gauge, shi kuma menene asalinsa? 4 mm, kanin wannan kenan, 4 mm. Shi kuma zai ɗauki menene? Daga amp 15 zuwa amp 18, amp 15 zuwa 18. Idan namba na biyar, idan kana da 10 American wire gauge, shi ake kira 6 mm, yana ɗaukan amp 20 zuwa 30 kamar wannan wayan. Idan kana da number 6, 8 American wire gauge, yana daidai da 10 mm millimeter square ko square millimeter, yana ɗaukan 40 amp zuwa 50. Na gida da yawanci ba ma wuce haka, ba ma wuce ma nan wajen yawanci, amma na ƙara guda ɗaya. To dole ka san wannan. Wata ran za sa ma wannan ne a jikin waya, wata ran za sa ma wannan. Ka riƙe a kwakwalwankan aka sa mun wannan. Yanzu kamar wannan, gashi nan aka ce menene? Ba American wire gauge a nan waje, an ce times 2 ko kuma 2 times. Gashi nan a nan wajen 2 times 2.5 mm square. 2 times ma'ana aka ce guda biyu ne a ciki, 2.5, 2.5 mm square. Gashi nan wannan wayan. To kaga in ka san wannan, kana kallon waya zaka ce a wannan yana ɗaukan karan kaza, zai mun anan. Yanzu ko jone jone zan yi, zan sa na tsinko wayan nan na gani inda zan sa din yana bukatan wuta da yawa, zan ce wannan na sa zai ƙone. Kai yanzu kekunan nan da muke haɗa ko wasu wajen jan wuta, wataran kana sa wannan, kana cikin tafiya zai ƙone, ko ya ce pat sai ya tsinke, zunzurutun karan da yake wucewa. Wannan mun ce zai iya ɗaukan menene? Karan da muka faɗa 10 zuwa 15. Kai kuma karan da yake wucewa a cikin kayanka amp 20. Kana ji kana gani wayan nan zai yanke biyu, kana tafiya zai yanke. Saboda haka in ka duba ka ce wannan ba zai ba, bari nemi babba. Wataran in na duba wannan zan ce ya girma, bari nemi kanin wannan, kamar wannan. Gashi na 100 milliamp, irin abin da muke jone-jone, zaka kunna LED ko wani abu, 100 milliamp zuwa 200 milliamp kawai zaka sa wannan. Kaga wannan 24 American wire gauge, 24 American wire gauge. Muka ce American wire gauge yana girma, waya kuma yana zama ƙarami, yana kankanci, waya kuma zaka ga yana girma. Akwai armor cable da ake faɗa manya-manya wanda ake zuwa a dinga sata a jikin su transformer kaza, zaka ga manya-manya, American wire gauge nasu din yayi kasa sosai. To dole mutum ya san size ɗin cable. In baka sani ba, a nan ne ake haɗa mutum sola ya ta kashe kuɗi. Ga inda ya kamata a haɗa masa mai sauƙi, sai ya je ta kashe kuɗi. In ya wuce wannan fa, sauran kuma sai ka barwa mai aikinsa. Akwai abin da ake cewa sirrin sana'a. Yanzu duk abin da na koyar da kai, akwai wani abin da duk koyanka ni ɗin zan yi ko zan nema kaina sauƙi, kai ba za ka iya ba. In ta gagara kuma in kana so ka ci riban aiki, duk lokacin da wani ya baka aiki, in ya fi ƙarfinka, sai ka je ka kira na sama da kai, wa fauka kulli zi ilmin alim. Ka je ka samu wani wanda ya iya aikin, ka ce gashi nan. Misali an kira ka aikin za a baka 5,000, sai ka je ka samu wani wanda shi ma aikinsa ne, ko mai gidanka ne, ko abokin aikinka ne ya fi ka, sai ka je ku yi tare. In kuka yi tare, shi sai ka bashi, misali ka bashi naira 2,000, kai ka ɗauki 3,000. Ko kuma ke je ya nuna ma yanayin abin, ka bashi 2,000, ka ɗauki 3,000. In ya zama aikin akwai wahala sosai, yawanci shi zai yi, ka bashi 3,000 ɗin, kai ka ɗauki 2,000. In ta gagara ma, ka bashi 4,000, ka ɗauki 1,000. Kar ka bata kayan mutane, ka samu 1,000 a sauƙi, kuma sai ka koyi abin yadda yake yi ɗin, kai kuma sai ka koya, ka samu ilimi. Amma yawancinsu ba za su je su koya ba, ba za su kai wa na gaba da su ba. Yanzu za ku ga in na buga wani abu na gagara, zan ɗauka an kai wajen mai gyaran TV da bai yi karatu ba ma, shi haka ya koya, amma ya kai shekara 10 yana aikin ko shekara 20, yana da experience ɗin da ni a karatu ba ni da shi, shi ya daɗe yana yau da gobe. Kawai sai in kai mar, sai in bashi 500 ko 1,000 ya canza min wani abu. Idan ya gyara abin, ko kuma na yi wannan, in na zo ni kuma a ilmance sai in sake gyarawa akan gyarawansa, shikenan an tsira.
Ko kuma in ta gagare ni, in je in bashi kuɗi ya yi min. Gashi ni na yi karatun na iya, amma akwai abin da shi yau da gobe yana ta yi, yana ta yi, kamar Islamiyya. Yau da gobe muna yin nan, mun san wanda yau ya zo karatu, ko da malami na ne wanda ya gaya min karatu shekara 50, yau in ya zo, in aka zo Islamiyya kuma sai na fisa. Me yasa? Saboda ni Islamiyyan ne tun da na tashi shi nake yi. Ina yara suke batawa, ina ne suke da matsala, me matsalan yara, yaya suke kyar, duk na sani, amma shi bai sani ba. Sai ka ga ni abin da zan yi kuma shi ba zai iya ba. Saboda me? Ni in a ciki nake, shi kuma shi ya koyar da ni, amma shi baya ciki. Duk wanda yake cikin aiki ya daɗe, duk iliminka akwai wani abin da zai zo ya kai kuma zai baka mamaki. Don haka za ka ga yanzu wani abu ta gagare ni, sai ka ga na ɗauka, wata ran je post office, wata ran je Bulumkutu, wata ran je wajen mai gyaran rediyo wanda ba abin da ya karanta, zan ce, "Duba mun wannan abin." Zai yi wani abu wanda ni kuma zuwa ilimi na zuwa gaba na samu wannan ilimin. To haka ake yi. Duk lokacin da aka baka aiki ya fi karfinka, ka bari. Hatta manya-manyan injiniyoyi haka suke yi. Za su kawo wani wanda ko A bai iya ba, amma ya iya aikin, sai su sa shi ya gyara, su su samu 100,000, shi ya samu 20,000, kowa ya karu. Don haka kar ka yadda ka je ka ɓata kayan mutane, ka je ka samu mai gidanka ka kawo masa abin shi ya kai kuma ka koyi aikin. Wannan shine American wire gauge. Daga yanzu mun rufe maganar solar. Wayannan calculation din nace abu mai wahala shine dama calculation. Zan zauna ko gobe ko jibi na samu lokaci a takarda, tun da na farko har zuwa kan ƙarshe. Zan ce akwai wanda suka ce min ba su fahimci wasu daga cikin calculation din ba. Zan ƙara yin calculation din kadai in bayyana, sai in ɗaura YouTube. Amma yanzu maganar solar mun gama. Duk wanda ya ɗauki wayannan bidiyoyin mu guda biyar ya fahimce su, da sharaɗi kana da background a kayan wuta. In dama kana da wani masaniya a kayan wuta, za ka fahimta. Amma in ba ka da masaniya a kayan wuta, ka je ka nemi mu na solar wanda muka yi asali ka karanta, ka bibi bidiyon mu ɗin ka koyi hada solan. Wannan mun yi sa ne ga wanda dama yana da background a kayan wuta, kana da halfiya, sai a zo a ɗaura ma wannan, a sake ƙara maka tunani. To ga lead acid mun yi muraja'ansa da fasancin lithium ion yana da CC ɗin nan, ma'ana constant current, CB kuma constant voltage, yana canzuwa. Nan kuma bulk charging zai ta dura ampere da yawa, sai ya zo float charging zai rage, sai ya zo equalization zai zo ya daidaita, ya yi balancing. Yanzu mun gama. Goben Allah ya kai mu, muna da wasu kayayyakin da muka yi muka hada da kanmu. Dama injiniya kullum ana so idan bature ya wani abu, kai ma ka koye sa, kai koyi. Fatashabbahu in lam takunu mislahum, kai koyi da shi. To akwai wasu abubuwan da bature yayi, ko dai ba mu da kuɗin saya, ko dai babu a nan kana nema. To akwai abin da bature yake cewa DIY, do it yourself. Ka zo ka yi da kanka, kai ma zai zo ya dan baka hanyar ka yi da kanka. To mun hada wasu abubuwa wanda zai taimake mu. Wani abu bature yana sayarwa 40,000, ni kuma na zo na hada shi a ₦5,000. Wani abin da ake yin sa ne zai sayar ₦10,000, ni na zo na hada shi a 800 ko 700. Wani abin da sai ba za ka samu a nan garin ba ko kana da kuɗi, ni kuma na samu wasu abubuwa scrap scrap na hada. Don haka muna da hot air wanda mun hada har guda biyu, na DC da na AC. Muna da power supply wanda variable ne, zai baka abubuwa da yawa. Muna da inverter shi ma haka. Duk za mu nuna gobe, za mu cire mu nuna kayan nan har zuwa nan da ƙarshen satin nan Allah ya kai mu. Abin da kuma na yi muku alkawari na kuɗin zai zama na satin gaban. Allah ya kai mu gobe, za mu cire do it yourself namu mu zo mu nuna. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.